Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka. A satin da ya gabata mun yi magana akan abin da ake ce ma breast cancer, wato kansar mama kenan. Inda muka yi magana akan dalilan da ke kawo ta da kuma waɗanda suke cikin hatsarin kamuwa da ita. So yau za mu yi magana akan abin da ya shafi kariya da kuma hanyoyin da za a kare kai daga shi wannan abin da ake ce ma breast cancer. Abu na farko akwai daina shan giya ko kuma rage shan giya ga ma'abota ta'ammuli da giya kenan. Na biyu akwai exercise, wato motsa jiki. Yawan motsa jiki yana sa ya zama mutum ya samu kariya daga wannan cutan, in kuma already mutum na ɗauke da cutan ma hakan zai sauƙaƙa. Sannan akwai healthy diet, wato cin lafiyayyen abinci kenan, abinci wanda yake gina jiki, ruwa masu kyau da sauransu. Akwai karɓan magani bisa ƙa'ida tare kuma da shan magani bisa ƙa'ida ga waɗanda lalurar ta riga ta same su kenan. Yana da kyau ya zama an karɓi magani bisa ƙa'ida. A yanayin karɓan maganin kansar mama ya danganta. Yawanci waɗanda aka lura da cutar da farko ta fi saurin da sauƙin magancewa. Waɗanda kuma an jinkirta ko kuma ba a sani da wuri ba, zai zama shan magani ya ɗauka long process. Akwai personal hygiene, wato tsaftan jiki kenan da muhalli, kayan sawa musamman underwears da sauransu, saboda ƙazanta duk inda take tana ta'azzara cuta ne. So balle cuta da take da alaƙa da abin da ya shafi kansa. So yana da gaya muhimmanci ya zamana ana tsaftar jiki, tsaftar sutura da kuma tsaftar muhalli. Sannan a yayin da cutar ta yi ƙamari ko wani abu makamancin haka, ana yin surgery, wato fiɗa kenan, ta hanyar yanke ko cire gurin da ya zama ya kamu da wannan cuta ɗin saboda gudun kamuwar sauran sassan jiki. Da wannan nake cewa mu kula da lafiyarmu, mu yi taka tsantsan da abubuwan da ka iya jawo tsaiko ga lafiyarmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.